Allah ya mana afuwa. Allah ya kawo mu zamanin da duk yanda kake son ka gudu to an sha gaban ka. Duk yanda kake son gudu. Yanzu wata rana an taɓa yin wani taro na matan duniya a ƙasar China. Daga nan Najeriya ma an yi tawaga ta mata sun je taron. To a can sai 'yan jaridu suka haɗu da na 'yan Najeriya ɗin suke hira da su. Ya suka ga taron ko me za su ce? Sai wata da ake hira take cewa ai su ko kawai da suke lalle sai an ba mata 'yancinsu. Lalle sai mace. Sai wani yake ce, ya ce 'yan Najeriya ce ga ta a China amma har yanzu neman 'yanci take a to me take so kuma a yi mata? 'Yan Najeriya ce ta fita daga unguwarsu, ta fita daga garinsu, ta fita daga ƙasarsu, har ta je China ta haɗu da matan duniya, amma har yanzu 'yancinta bai samu ba. To saura me take so a yi mata? To da yawa za a ga cewa wato matan an ɗora su akan irin abin da ake cewa keken ɓera. Idan ka zaunar da su sai ka kasa gano cewa wai shin meye 'yancin nasu? Har yanzu ba neman 'yanci suke, har yanzu mata. Har yanzu mata neman 'yanci suke. To me ya rage ba ba su ba? Yanzu kwanan nan a majalisa an shirya referendum, an kai majalisa har an mai karatu guda biyu, wai sai an ba mata 'yancin kansu a majalisar Najeriya ba. Najeriya da akwai gwamna, mataimakin gwamna mace, akwai sanatoci mata, akwai rep mata, akwai sanatoci mata, akwai ministoci mata, amma har yanzu ana can ana karatu za a yi doka ba su yanci. Kaga watakila auren maza za a ce su dinga yi. To me ya rage dai har yanzu ake nema? Yanzu abinda ake so yana daga cikin ba abinda suke so a yi a dokar, sun fahimci cewa ku har yanzu ku gane abinda ake nufi, to a tirsasa ku. Ma'ana a tirsasa, kowace jiha sanata uku take bayarwa. To a wajabta wa jihar kada wanda ya tsaya takarar sanata ɗaya sai mace. Lalle biyu ne maza, mace ɗaya ta taho sanata. Domin sun fice daga nan kawai suka fito takara, talaka ba sa zaɓar su. To gwamnati ta yi doka. Idan gwamnati ta yi doka cewa dole a sanata uku a samu mace ɗaya, dole a iya rep ɗin da za ku tura a samu mace guda kaza, irin dokar da ake so a yi kenan. Wai har yanzu dai to ta zo ta shugaban ƙasa ma duk mu huta ba shi kenan ba. Allah ya kyauta.